Waje ministoci guda biyu da suka hada da ministan da ke kula da harkar gine-gine, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, da ministan kasuwanci Abdullahi Saidu, a ranar yau inda ne suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce domin gani da ido, musamman ma a ƙarƙashin wato ofishin ministocinsu. Yayin wato daga nashi waje, ministan ke kula da harkar gine-gine, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya je ne domin ganin yadda ake ci gaba da gudanar da sabunta hanyoyi da ma gina wa'insu a nan birnin Yamai da ma wasu garuruwa makusanta, da wato dan kwangilan nan cewa da Entreprise Maurai ke ci gaba da gudanar da wannan aiki na alkhairi na ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Fati Bubakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A da aikin na ministoci guda biyu, ministan gine-gine na zamani gami da hanyoyi, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, ya kai ziyarar haiki a kan hanyoyin nan da ake ci gaba da gudanar da gine-ginensu na ƙasar ta Nijar. Minista ya kama hanya wadda take zuwa Ballayara zuwa Loga domin gani ina aka kwana, ina aka wuni game da ginin wannan hanyar, game da kuma gani cikin halin da ma'aikatan suke tafiyar da aiki, musamman ma kamfanonin da suka ɗau kwangilar yin wannan hanyar. Ministan kuma ya ƙara da leƙawa a fadar ta sarki, inda ya samu tarbo na musamman. Bayan sa minista ya leƙa a hanyar nan da take tashi daga Rampoint Talwa zuwa Kwamseriya ta Nyame Domil don gani ina aka kwana game da ginin wannan hanyar. Minista ya ce an samu ci gaba game da ginin wannan hanyar da kuma hanyar da take tashi daga Saga Goru. Wannan wurin ma ana mishi gyara na musamman abin da ya shahi gada. Kuma minista ya ƙara da leƙawa hanyar ta Surai domin gani wannan wurin da ya zamanto gada ce da ta taɓa tsinkewa tun shekara ta 2024, inda wannan gadar dai ta Surai an gudanar da aikin gaugawa don gani an kawo sauƙi da al'umma, amma a halin yanzu ana ci gaba da yi mata aiki na musamman. Minista ya ƙara da cewa dai idan aka duba aka gani, wannan hanyar da ake nan ana gini na yin gada ta zamanto hanya guda biyu ta zuwa da dawowa, irin ta kuma za a yi ƙoƙarin yi domin ƙara ƙarfafa aiki mai kyau ingantacce wanda kuma zai kama al'umma sauƙi. Bayan dai ziyarce-ziyarcen da minista mai kulawa da harkokin gine-ginen zamani da hanyoyi, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, lokacin da yake jawabinsa ya ƙara da cewa duka waɗannan ziyarar hanyoyin da ya yi daban-daban lalle ziyara ce wadda take da muhimmanci domin ina aka kwana, ina aka wuni game da ginin waɗannan hanyoyin, kuma lalle ya gamsu da wannan aikin da ake ci gaba da gudanar da shi. Ya ce ma'aikata suna aiki dare da rana kuma za a yi aiki mai kyau wanda al'ummar ƙasar Nijar za su wadata da shi. Wannan kuma yana cikin tsari da ƙudurin wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa. Sai kuma a ɓangaren ministan kasuwancin ƙasar ta Nijar, Abdullahi Saidu, shi kuma ya kai ziyarar aiki a ɓangaren kamfanoni da masana'antu na birnin Yamai. Ziyarar dai minista ya kai ta ne a wurin da ake tattara tsohin ledodi gami da robobi don sarrafa su zuwa mayar da su waɗansu kayayyaki na kyalkyali. Bayan sa minista ya ƙara da leƙawa a kamfanin na Gaza wanda ake kira da shi a Ashka Gaza don gani yadda wannan kamfanin yake tafiyar da aikin nasa. Minista ya ƙara da leƙawa a kamfanin nan wanda ake sarrafa lakire don gani ya kamfanin yake tafiyar da ayyukan nasa. A lokacin da yake jawabin nasa, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya ƙara da cewa duka waɗannan ziyarorin da ya kai lalle ya gamsu da aiki da kamfanonin suke, inda ya ƙara da cewa dai wannan yana cikin tsari da ƙudurin magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar a wadatu da kamfanoni da masana'antu na gwamnati da ma masu zaman kansu za su saka ido don gani cikin halin da kamfanonin suke tafiyar da aikinsu, ko za su yi aiki da al'umma don kawo musu sauƙi rayuwa a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan ita ce takaitaccen ajandar ranar 29 da wannan watan na Oktoba shekara ta 2025 wanda ministocin guda biyu suka yi. Minista mai kulawa da harkokin gine-ginen zamani gami da hanyoyi, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, Da kuma ministan kasuwancin ƙasar ta Nijar Abdullahi Saidu.
Dangance da